الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأزواجه وذرياته وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يومنا 21 ga watan Jumada Thaniya, hijiran manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wanda ya daidai da 24 ga watan 1 miladiya 2022. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo da ya mana dace da dukkan alkhairin duniya da na lahira domin tsarkin sunayensa. Muna cikin wannan littafi mai albarka, wato Sharhun Nuniya, wannan na Sheikh, ko kuma in ce wannan babban malami, wato al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala. Idan ba manta ba, satin da ya wuce muna ƙarin bayani akan abin da wannan babban malami shi ma yayi, al'allama shine Salih bin Fawzan al-Fawzan rahimahu hafizahullah. Mun yi magana kan yadda waɗannan abubuwa suke da mahimmanci, kuma yadda ya kamata mutum ya san mahimmancin wannan abu, domin aqida ce. Kullum idan muna maganan aqida, to abu ne wanda yake yana da gayatu ahammiya. Shi yasa shi kanshi littafin aka ba shi wani mahimmanci da kulawa ta musamman matuƙa, saboda abin da yake ɗauke da shi na gyaran aqida, domin aqida ita ce gadon bayan kowane aiki. Kamar da yadda muka sha magana cewa idan dai har zai yiwu kai hudda ko kai mu'amala da mutum ba kai, kawai gangan jikin ne sauran ba kai, kuma ku yi hudda da shi, to ko mutum zai iya yin rayuwa ba aƙida. In dai za a iya rayuwa a yi hudda da mutum ba kai, an yanke kan gundumbulin kan, sauran jiki ku yi hudda da shi, in zai yiwu ka yi, to zai iya yiwuwa kai rayuwa addini ba aƙida. Wannan ke nuna matuƙar mahimmancinsa. Kuma waɗannan abubuwan da za mu faɗi na yau wannan ɓangaren ma zai ƙara nuna mana mahimmancin sanin wannan littafi, da kuma yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba hore wannan babban malami ya fitar da al'umma daga cikin irin duhun duhun duhun, wato jahilci da kuma rashin aƙida, ya fito da su cikin wannan irin babban haske. Wannan kyauta ce daga Allah tabaraka wa ta'ala. Za mu ji annahiyatu thaniya shine ko idza jahadul asma wa sifat. Na'am, wasabab ko a she ban karasa can ba. Wasababu fi hadha, aka ce dalilin da yasa mutane suka rikice a irin waɗannan ɓangarori, suke yin maganganu, suke musun sunaye, tauhidin sunaye da sifofi, waɗanda da sifofin Allah, in an ambaci Allah da su ko aka sifanta su da su, su ce mutum ya zama wato mushabahan, ya kwatanta shi da halittu ko kuma wani abu. Suka ƙi yadda da wannan. Abin da ya sa masu haka, annahum a'radu anil kitabi was sunnah, sun ɗaukau da kai ne daga Alƙur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutumin da bai san abin da Qur'ani ya ce ba, bai san abin da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ta ce ba, komai zai iya faɗawa ciki. Saboda riko da su, su ne shiriya, su ne abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zai ban mana abu guda biyu. A wani wurin ya ce ɓangaren shi na nan, ɓangaren shi kuma na wurin Allah. In kuka riƙe da ƙarfi za a ji haku har wurin Allah. Wani wurin ya ce zan ban maku abu guda biyu, littafin Allah da sunnata, har abada ba za ku bata ba in kun yi riko da su. Kaga mafhumul mukhalafa shine in ko ba ku yi riko da su ba, kun gama yawo. Ya fito ko? To waɗannan abin da yasa suka karkace suka shiga cikin wahala shine sun ƙyale littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma yanzu ka mamakin mutanen da suka bace suka halaka, wani tun da yake, tun da ya tashi bai iya karatun Qur'ani ba, ko da a ce maka daga amma zuwa nasi bai iya ba, kwata-kwata bai iya ba. Wani ma ya taba faɗi ya ce dama shi ma iya kashe amma. To amman ya san ma fassarar ta ne? Kuma gashi an ɗaukai shi ne shugaban gaba ɗaya, an ce karatu, ya ce shi karatu iya kashe amma, daga amma ya iya zuwa nasi. To daga amman ya san ma'anan ma? Bai san ma'anan ba. Yanzu wanda ya karatun Qur'ani daga amma zuwa nasi kawai ya iya, To yaya ya san wasu su kansu wannan bai san fassarar su ba ma. To balle kuma ai kaga bai karatu bai abun nan ba. To in an yi magana amma kuma zuwa nasi nan ya sani, to hadithi fa, sauran abubuwa na sunna fa, sauran abubuwa fa, wannan duk ba ruwan shi, bai san komai ba. Wataƙila sai dai in ya shiga secondary school abin da ya koya wurin wanda ba ma musulmai ba ne. Na sha gaya maku littattafan da aka rubuta aka koya ma mutane Islamic studies da su a nan ƙasan, mafi yawancinsu shirme ne a ciki. Wani ma wanda ya rubuta shi kwata-kwata shi ba musulmi ba ne ba. Aka ɗauko shi ya mai Yahudu aiki, ya rubuta littattafai, ya koyar da 'ya'yan musulmi, ya ɗaura aurensu, ya ɗaura auren iyayensu, ya yi ta mu'amala, ya yi ta sallar juma'a, kuma ba musulmi ba ne. Haka fa aka yi mana nan. Kuma mafi yawancin waɗanda suka yi bokon nan suna takaman suna musulunci, yanzu sun ƙi yadda su zo su koyi wani addini, waɗannan littattafan suka karanta. Wanda ya rubuta su kuma ba musulmi ba ne. Wanda ya rubuta kuma wani musulmin shi kuma bauɗaɗɗe. Wannan musulmi amma bauɗaɗɗe, shi musulmi ne. Wancan ko kwata-kwata baya cikin musulunci, ba Yahudi ne. Turo shi aka yi aiki, ya zo ya yi aikin, ya yi shekaru, ya yi abin nan ɗinsa. Ba ma son fitar da maganar ne da yawa don kar ta kawo rikici, amma ba musulmi ba ne. Kuma nan har yanzu muna ma da ɗaliban shi. To kaji, to kaji ba ƙari. To amma ba musulmi ba ne. Ya zo ya yi ta yi abin musulunci, shine limamin juma'a, shine wani, amma ba musulmi ba ne. Kuma ya rubuta littattafan da su ne syllabus, aka sa su a cikin syllabus, su ake koya ma musulmi. Shi kuma ba musulmi ba ne wanda ya rubuta su, ya rubuta abin da ya ga dama. Sau da haka muna cikin matsala. To kuma waɗannan in an magana yanzu, wani ya ƙi zuwa makaranta kwata-kwata, shi in ya zo ɗauka da kanshi ba zai iya ba, ba zai iya karanta ba. To wanda ya iya iya amma, to daga nan sai yaya? Bai iya tafsirin su, bai san me malamai suka ce, bai san, amma kuma shi ne za a zo a yi ta gardama da shi. Ana magana ya ce shi fa sun yi karatu tun a secondary school suka koyi wannan abin, bayan a secondary school din shirme suka koya, wanda ya koya masu ma ba musulmi ba ne. Kuma malamin musulunci fa shi ne shugaba, shi ne komi, shi ne limamin juma'a, shi ke jan sallar juma'a, shi ke ɗaura auratayya, amma ko ba musulmi ba ne. Saboda haka mun shiga cikin haɗari sosai, kuma ana ƙoƙari mutane su fito, a fitar da su daga cikin wannan musiba. Saboda mun sha maganan nan mirara wa tikrar, al'amal bil khawatim, kullun ƙarshe ake kallo. Allah ya taimaki mutum ya yi kurakurai, ya yi tuntuɓe, kai wani haddin wuntsila gudi-gudi ya yi, ba tuntuɓe ko abun nan ba. To amma abin da ake kallo ƙarshen rayuwa, yaya mutum zai ƙarasa ya cika da kyau, shine husnul khatima. Nas'alullaha husnaha bimannihi wa karamihi, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayh. Wannan abun ya sa an samu haɗari mai yawa, kuma har yanzu muna cin wannan haɗarin, dan har yanzu illa makarantun da suka daina yin ma abun kwata-kwata, amma in dai ana yi har yanzu littattafan nan na nan ba cire su ba. To kuma mutum ya magana, an magana da waɗannan su ce su sun gane abin nan ɗin nan. Malam, an ɗauko mu daga cikin daji aka mai da mu cikin sako, ba mu fita ba, har yanzu muna nan cikin matsala. Ya fito ko? To shi ne wannan. Saboda haka su banau mazhabahum ala ilmin mantiqi, sun kafa mazhabinsu ne kawai akan ilmin mantiq na magana wa ilmul kalam. Wa summu ay ilmal mantiqi wa ilmal kalam ilman yaqiniyan. Kuma suka koma suka ƙara cewa wa ilmun mantiq, ilmu abun nan da ilmul kalam shine ran nan wani yake gaya man nan, na mance inda muke maganan, ko nan ne ko nuri, aka ce professor na farko a Najeriya a Arabic, a cikin abun nan na Arabic, ba musulmi ba ne. Da aka ce mai me yasa bai musulunta ba, sai ya ce wai ba a kira shi ba. Ya ce ba a kira shi ba ne. Professor na farko na musulunci na abun nan na Arabic, to ba musulmi ba ne a nan ƙasan. Da aka ce to ya baka musulunta ba, sai ya ce ba a kira shi ba. To ni kaina na san wanda yake dakta ne a Arabic, malam ba wata ran bai ma sallah, kuma a nan garin idan ya zo aji wani lokaci ya fi sha'awan ya yi turanci akan kuma ya yi Arabic ɗin da ya koyo. Kuma waɗanda yake koyar da yake koya mawa su kuma Arabic suka zo koyo. Akwai waɗanda su kuma English ma suke koyarwa a jami'a, to turanci suka zo yanzu, turanci suka zo koyo.
Sun zo koyon Larabci, shi kuma yana ta daddakirewa yana Turanci, ya ƙi larabcin dan saboda su su ce shi kuma ya iya Turanci. Su kuma larabcin ya ba su sha'awa suka zo nan suka shiga. Shi kuma yanzu ƙoƙari yake a bai iya ba sai ya yi Turanci. Wata rana na kira shi na ce mai, kai dakta, wai kai Larabci ka zo yi ko Turanci? Ya ce a shi kowane kawai, ai shi language kowane za ka yi. Na cewa muka ɗauko ka yi Larabci muka ce ka yi, saboda haka in na ƙara jin kayi Turanci a ajin nan, in dai ba su suka nemi cewa sun kasa gane wannan abin da Larabci ba amma mai damana da Turanci, to gaskiyar magana ni ba za mu yarda da wannan aikin ba. Ya kuma iya ci gaba saboda shi doctor ne, ni kuma ba doctor ba ne. Sai na kore kuma da shi kenan ba. To menene na rubuta takarda na bashi ba shi kenan ba, dole ya tafi. Sai na rubuta takarda na ce na kore, tunda ba abin da ya zo yi kenan ba. Larabci ka zo ka koya wa mutane, dan me za ka zo ka yi masu Turanci? Kuma sun fi ka iya Turancin. Wasu doktoci ne a English din ma, wasu sun iya, wasu likitoci ne, wasu manyan sojoji ne. Su yanzu sun zo Larabci suke so su koya, to kuma sai ka koma masu Turanci. Su Turanci suka zo koya, inda Turanci ne ba sun iya ba sai su ta abin su can inda suka tsaya ba. Kuma an kira shi an mai magana yaki, wata ran ana sallah yaki zuwa, sai a fita sallah shi ya zaman shi. Saboda haka su abin da suka ɗauki language, Larabci language ne kawai. Wanda ya SMC ya san wanda yake koyar da English a wurin, musamman da 'yan baya-baya kamar mu, kuma shi ya daɗe, shi ma ɗan Sudan ne, Balarabe ne, kuma shi sai da ya koma har sai da ya HOD a nan abin nan a SMC a matsayin abin nan ɗin shi malamin English ne, English yake koyarwa kuma ya iya English ɗin, amma ɗan Sudan ne kuma ba musulmi ba. To kuma sai ya zo kawai ana magana wata rana sai saki English ɗin ya shiga cikin abin da bai kamata bai ta nuna ma musulunci shi, inda musulunci ma wani abu ne da shi bai yi ba tun da shi ɗan Sudan ne. Ya koyar da ni, ba labari na ji ba, na sani, na san shi sosai bi ma'anar kalima, ba musulmi ba ne. Amma Turanci abinda sai ya ce kawai to in ya gana ma ya Larabci, in ya gana ma ya Turanci, ya ce ai wannan language ne kawai, kowa ma zai iya yi. To haka fa ake zuwa wani ya tafi makarantar sai a je a koya mai, ya je koyar Arabiya sai a ce language ne kawai, nan ba magana addini ba ne, Arabiya ne. To haka aka zo yanzu aka yi ma wasu gazol fikiri, musulman ne sun je sun koyi Arabiya, sai a nuna masu cewa Arabiya fa daban, addini daban. Don haka wannan Arabiya suka zo su koya language ne, daidai kake da wanda yake koyan English, daidai kake da wanda yake koyan French, daidai kake da wanda ke koyan Hausa ma, duk ɗaya ne, languages ne. Saboda haka wanda ke yin su dan kaji yana yi kace mai sai ce ai ba shi ba yaren addini yake ba, yaren yare yake, languages yake yi. To da haka da aka kwashe mana kawo. Saboda haka waɗannan su ma haka suka tafi suka koyi ilmul kalam, suna maganganu, suna mantiq, su yi maganganu su faɗi abin da suka ga dama. An masu magana su ce wannan shine gwayewa, shine yaqini. Wa summu adillatal kitabi was sunna adilla sam'iyya zanniya. Ku ji wannan magana mummunan masifa malam. Suka ce waɗannan a koya ma wannan language harshe kai magana shine tabbas. Wai amma duk hujjojin da ake faɗi a Ƙur'ani ko a faɗi a sunna, wannan ji kawai kai zato ne, ana zaton haka ne, amma na zahiri wai waɗannan su ne abun nan ɗinsu, sam'iyat ne waɗannan suka ce, ko kuma zanniyat, la tafidul yaqin, ba sa ba da wani su haifar da wani abu mai tabbaci, wala tafidul ilma, kuma sannan ba su da ba ilmi a ciki. Saboda haka shi yasa za ku gani ko a jami'o'i da ake ce ma jami'a islamiyya, in dai ba mamlaka mutum yake ba, to yana cikin hadari, domin za a samu wasu ɗaliban dama wani shi ya zo koyan Larabci ne ko ya zo yana da wani profession ɗin shi da ya iya tuntuni daga garinsu ma, daga ƙasarsu, sai a zo a haɗu gaba ɗaya. To in ana tattaunawa ana munakasha wani lokaci, sai ya ce shi abin da ya sa ya zo waɗannan ƙasashen ya ƙi zuwa Saudiya, wai in an kwatanta ɗaliban da suka yi karatu a Saudiya, jami'a islamiyya ko wani, da sauran wanda suka yi karatu a wasu jami'o'i, wai su ɗaliban Saudiya kaman kifi ne a rijiya. Kuna gane maganar nan? Saboda wai kawai su sun riga sun tare ma tunani ne kawai daga maganan Alƙur'ani sai sunna sai aqida. Su ko waɗancan ƙasashen suna da hurriya mutlaka, suna da cikakken freedom, yanci na za su iya karanta komi, za su iya amfani da komi, da haka suna iya karanta falsafa, su karanta duk littattafan malaman duniya.
Kwakwalwarsu ta zaɓan masu wanda ta ga yayi masu kawai su riƙe. Ba haka ba ne? To haka za ka gani ko a nan an taɓa yin haka nan lokacin da muka fara samu, lokacin da aka yi Waff Road Forum, muna ciki duka gaba ɗaya, muna ciki nan da yawa mun members, amma da aka zo ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, dole ka gane ba za ka iya wannan tafiyan ba, domin tashin farko za su ce ba magana aƙida kawai, ba a daina waɗannan maganganu. Sannan suka taho na biyu sai suka ce kuma sannan sai a ɗauko malami daga nan, a ɗauko malami daga nan, a ɗauko malami daga nan, a ba shi dama ya yi lectures yadda ya ga dama. Ba wani mafita sai a ce mutane su su riƙe makansu judgment, kowa ya ɗauki kowa. To ya za a yi wanda shi bai iya karɓai, yanzu yake koyan karatu, a ɗauko wannan ya faɗi gaskiya, a ɗauko wannan ya burkuta gobe, ko wata ran ya burkuta, ko a samu wani a ce ya ta'aliki ya burkuta abin gaba ɗaya, sannan a ce ma wai mutum shi ya amfani da kwakwalwar shi ɗauki wanda yake da kyau. Sau da haka kaga ba da haka aka tafi ba. Na san kun fahimci abin da na san, mun san abin sosai, mun abin nan ba muka ga ba za a yi ba. Aka ƙara tahowa, aka zo abokanmu ne suka fitar da magana interfaith. Asalin da aka fara maganan an ce ne za mu comparative studies, a zo a san maganan musulunci, a ɗauko maganan Christianity a karanta, a san menene ita, saboda in an je da'awa, in aka zo Kirista ya zo, a san abin da za a gaya mai, in musulmi ne ya zo ko ya da ko wani abu, a san. Kaga manufa ce mai kyau. Amma daga baya da suka taho kawai sai suka sha giyar wake, suka koma suka burkuce, suka ce kawai manufar interfaith shine a haɗa wahdatul adiyan, a ɗauko addinai duka a haɗa wuri ɗaya, a daina maganan bambanci, ba bambanci tsakanin wannan da wannan. Har ma su wancan manyan na duniya da suka yi, sai suka yi zo suka ce ai ma kawai yanzu duk ɗaya ne, in masallaci za a yi na duka a wuri ɗaya kawai. Har sai da aka kai ga wasu sai da suka je suka ce to ma a zo a yi sallah, kowa ya limanci kowa. Aka sa Kirista ya limanci, aka sa Bayahuda ya limanci, aka sa musulmi ya limanci, wannan sallah, wannan sallah. Ku karanta, yana nan cikin Ibtal, kada wani ya ce ni na faɗi. Akwai littafi Ibtal, zaka ga ya faɗi har a wurin da aka yi sallan sai da ya magana. Saboda haka sai aka ce wahdatul adiyan. Aka koma ana yin littattafai, sai a yi littafi sai a ce magama. Sai da suka yi takarda suna ce mata magama, sai a ɗauko ga cross, ga coci, ga masallaci a haɗa, ga carbi, ga cross, sai a haɗa su a sarƙe wuri ɗaya, magama. Shikenan an game don an zama iri ɗaya. To dan me amfanin qul ya ayyuhal kafirun? Menene amfanin qul huwallahu ahad? Ta malam Sani, tun ba je ko ina ba kake ta share bacci na ka duba. To irin waɗannan abubuwa, to wannan ba musiba bace? Dan menene? Dan ba a rusa da awan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah da ya zauna a Maka, kafirai fa sai da suka nemi, lokacin da suka ga Abu Talib zai mutu, suka ce kada ka mutu ka bayan an riga an shiga wancan sha'abi Abi Talib, suka tsare manzon Allah a cikin wannan gona, a wannan lambu, wannan kududdufi na Abu Talib shekara 3 fa ba a saida masu, ba a saye wurin su. An ji yara sun yi kukan yunwa, mata sun yi kukan yunwa, amma manzon Allah bai saki bai waro, ya ce saboda masifa ta yunwa bari ya bi, larura ta sa ya bi su, ya ƙi. Aka rubuta sulhu a gara wannan a takarda, aka liƙa jikin Ka'aba cewa ba za a basu, ba za a saida masu komai ba, za a yi masu komai ba. Allah da ikonsa, wani daga cikin abun nan wanda Mut'im bin Adi ya zo ya ce wannan abu da aka yi ba daidai ba ne, mutanen nan 'yan uwanmu ne, danginmu ne, saboda mun samu bambancin addini, ko ba za mu yi ba mu ƙyale su su yi abinsu, amma 'yan uwanmu ne, ba za mu ce saboda addini mu bari su halaka ba. Muna jin kukan yara, muna jin kukan mata. Ya zaga ya samu manya-manyan cikin gari wajen mutum 5 ko 6, duk ya tattauna da su, suka tashi a jikin Ka'aba suka yi wannan jawabi. Mutanen nan fa 'yan uwanmu ne, kada gaba ta wannan addini ta sa mu kashe 'yan uwanmu da gangan muna gani. Na haka aka yi sulhu, aka ce abin da za a warware wannan magana. Shi kuma annabi suna cikin wurin ya gaya ma Abu Talib, ya ce mutanen nan Allah zai ba mu mafita, domin yanzu gara ma ta cinye duk inda suka yi maganar sulhun nan, an gara ta cinye shi. Amma da ta zo kawai sai ta sagaye sunan bismikallahumma, dan a nuna Allah shine tabbas. Gara ta san wannan, ta zo ta kewaye bismikallahumma bata taba shi ba. Annabi ya ba Abu Talib labari tun kafin ma a ga takardai. Da suka zo suka ga takarda ko gara ta cinye sun wannan, suka ce abun na ko wani abu a jiki. Saboda haka suka yage takarda suka ce wannan abu a cire wannan. To bayan nan Abu Talib ya zo kuma Bayan an fita daga nan sai kuma rashin lafiyan ciwon ajali ya kama shi, da kuma iyalin manzon Allah Khadija, sayyidatuna Khadija radiyallahu anha. Saboda haka sai suka zo, kafin ka bar duniya, kada ka mutu ka bar baya da ƙura, ka kira ɗan nan naka ya zo a yi sulhu da shi. An yi mai tuntuɓa ta farko ba a ji ba, an mai tuntuɓa ta biyu ba a ji ba, don haka a zo a yi sulhu. Ya nemi abubuwan da muke so mu yi, mu kuma ya nemi abin da muke so mu yi. In an daidaita a nan, kaga shikenan, ka mutu, za ka mutu sai ka ba rikici ba ƙura. Aka zo ko ya ce, suka ce su ko ya nemi abu 10 ma daga wurinsu za su iya. Shi kuma ya ce abu ɗaya kawai yake nema, shi ne su yadda cewa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, su wurgar da wani abu. Abu Jahal ya ce ina, ai dama ya san wannan sulhun in dai da wannan ne ba zai yi ba, tunda dai wannan ya sani duk wahalar da aka sha annabi bai saki maganan nan ba. A ce yanzu wai dan za a bashi abu 10 waye warware, ba ma za mu nemi komai wurinsa ba, wannan abin da ya nema ba za a iya ba kawai. Daga nan zama ya lalace akan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ku yadda da wannan, ku jefar da duk wani abu da kuke yi da wanda za ku ɗauka wanda ba Allah. Daga nan suka ce zama ya lalace, ba za a yi ba. To sannan yanzu wani ya zo daga baya ya ce wai mutane kawai su watsar da maganan tauhidi, su watsar da maganan aqida, wai a haɗe wuri ɗaya a ce wahadatul adiyan, a saboda abin nan a haɗe me za a wace nasara za a ci? Nasarar da ba ta da amfani. Ku dai ku ci tuwo kawai shikenan, amma in ba haka ba wani amfanin da za a samu akan a haɗe, a tawo a haɗe da wanda ba musulmi ba. Ba mu ce a yi faɗa ba, amma kowa ya riƙe nashi, kowa ya ɗau littafin shi ya riƙe gidansu. Na alaikum salam.
Malam, kamar wasu manyan malamai da suke cikin wannan tafiyar a yanzu haka, su a wani matsayi za mu aje su?
Oho, matsayin da za mu ajiye su kakkabi su shine kawai. Ta kamar wasu manyan malamai da suke cin wannan, a wani matsayi za mu ajiye su? Na ce matsayin shine shi kai ya bi su, ba shi kenan ba. In dai tunda ka fahimta kuma ka gane, me zai sa ka bi? Ai na gama ba wai abokanmu ne su suka fara a cikin ga su Malam Abubakar nan sun san yadda aka yi lokacin, duk mun san yadda aka yi wannan kulle-kulle, aka yi wannan abu, ga manufar da aka taso, ga yadda aka taro aka fara, muka fara. Abokinmu wanda ya fara tafiya ya tafi ya je har wajen su Didat lokacin don ya karo ilimi, abokinmu ne, ɗaki ɗaya muke kwana da shi a lokacin. Kuma da ya dawo suka zo suka haɗu da waɗanda suka haɗa na aka ƙara ma abin ƙarfi. Amma shi ne wanda ya tafi haccan tushen maganin wajen su Didat a lokacin wajen 1985. Aka je aka yi mai training, aka yi mai abun nan, aka bashi littattafai, aka bashi video cassette, aka bashi abubuwa wanda za a zo a yi wannan, a ci gaba da wannan da'awan ta comparative abu, amma ba ci za a zo a abun nan ba. Ya dawo suka haɗu da waɗannan, aka haɗu aka yi ta fama. Kuma ba abun nan ba ne, sai da na samai ni ba maganan, sai da na tashi daga nan na samai har ofis ɗin shi na zauna na ce mai, ka dai san ma wanda ya san ka fiye da ni, na san ka, na san wannan abun ba daidai ba ne, ga shi ga shi ga dalili. Ya ce dama shi ya riga ya sa ni a wani wuri ni kawai tsanani. Ya ce to kaga wannan kujeran da kake zaune nan, Muhammad bin Usman shi ma ya zo ya zauna ya gaya man, ya ce mu bari wannan abun, kuma ka san dai classmate dina ne. Na ce na sani, sadda kuka yi aji ɗaya kuka yi. Ya ce to wannan kujeran ya zo ya zauna shi ma ya gaya mai. Saboda haka su ba za su bari ba, su suna da manufansu, mu ne ba mu gane ba. Ni ma mu tafi gida in sha shayi ya ban littafi ma in gani akwai littafi. Muka je da sha shayi ya ban littafi da to ina karanta da na zo na yadda shi kawai. Saboda littafi ka bani, ya ce ya ga alaman ban ma gane abun ba ne, bari a ban littafin da zai kara man ilimi. Ne ta karanta a hanya daga Abuja na zo har na zo gida. Ya mana littafin da aka ban ma in na karance shi, na to daga Abuja ne ta karanta, na zo gida na zauna na kwana na karance shi duka, na ga abin da ke ciki daga nan na yar. So ba abu ba ne wanda ba sani ba, an sani. Kuma da a ce wani abu ne wanda zaka ce faɗo wa mutum yayi, kai ne kuka shirya sanwa da mutum, kuka gama, kuka shirya da kuwa, kuka dafa a cikin tukunya, sai bayan da aka gama girki aka zo za a zuba, sai koma gefe ya ce shi dankali zai ci. To ya za ka yi da shi? Bai san girkin nan ba ne, bai san abin da ke cikin tukunyan nan ba ne, bai san, amma ya ce dankali zai ci. Dankali Hausa zai ci wala biyu. To ya za ka yi da shi? Kun gane misalin? To tare da mutum kuka yi dahuwa, kuka shirya manufarku, abin da kuke so ku yi nan gaba, kuka shirya, kuka gama, aka gama, nan aka zo aka yi ta rikici, har da su Malam Abubakar na ba irin rikicin da ba yi da su ba, su tabballo, aka yi rikici a wuri kaza, aka yi rikici a cikin shi wannan ƙungiyar din, aka yi rikici.
Ba fa yau na san Malam Abubakar ba, ku daina. Ba yau ba ne. Aka yi rikici a wancan, aka yi rikici a wannan, muka zo muka koma aka yi wancan rikicin, duk rikicin nan aka zo aka yi ta yi. Mu bi mu bi, aka dawo na Shi'a, aka zo Shi'a ma aka yi, aka yi da mu. Allah bai jarrabe mu ba. Ba mu bi ba. Aka dawo aka ƙi, daga nan muka yi faɗa, kowa ya kama gaban shi. To ba gaya masu ne ba a yi ba, za ka je ka samu mutum tun da ka san alaƙar ku da shi, duk inda ya je in aka ce kai ne zai yadda ka gan shi, za ka gan shi, za ka shiga ka mai magana, amma ba zai yadda ba. Ce ba zai yi ba, shi fahimtar ka daban, ka riƙe taka, shi ma ya riƙe tashi. To haka aka yi, kuma ba bari ba yanzu. Wani ka bashi littafi, wani ka ɗau littafi ka bashi, ka aika masa, ka ce ga wannan littafin karanta, wani shi kenan ma ce a an riga an kai wurin da in dai fahimta ce, ya fahimce ka, ka fahimce shi, don haka kai da ra'ayinka, shi da ra'ayinsa, ba za ka canza mai ra'ayi ba, shi ma ba zai canza, to kowa ya zaman shi, to shikenan kaga an rabu. Amma wannan manufofin wallahi ba su da kyau. Saboda haka manufa ɗaya ita ce manhaj, abin manhaj na Ahlus Sunna wal Jama'a. Shi yasa zaka ga ko an zo su malaman tarbiyya suka ce idan kai kira ka ce ilal kitabi was sunna, to bai isa ba sai ka ce ala manhaj ahli sunna wal jama'a ko ala fahmi as-salaf, sai ka ce ala fahmi salaf. Qur'anin zaka riƙe, sunnan manzon Allah zaka riƙe, to kuma dole sai ka riƙe ta, ka fahimce ta kai ma kaman yadda sahabban manzon Allah suka fahimta har zuwa ila yawmina hadha. Amma da ka fita daga fahimtar su to ka bauɗe. Saboda haka abun nan ne. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahul huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Da haka ba zai yi ba, ba zai yi ba, dole ne sai ka bi abun nan ɗinsu. Ya fito ko? To, na haka waɗannan ƙungiyoyi suka tafi su akan wannan tunani nasu cewa ai ba za a ɗauki sunayen Allah ba, ba za a yi wannan ba. Wa banaw madhhabahum ala ilmi al-mantiqi wa ilmi al-kalam, wa sammu ilma al-mantiqi ilma al-kalam ilman yaqiniyan. Wannan wa sammu adillatul kitabi was sunna adilla sam'iyya zanniya la tafidu al-yaqina wa la tafidu al-ilma. Hadha huwa sababu fi dalalihim. Wannan kuma shine dalilin da yasa suka ɓace. Domin duk mutumin da ya saki littafin Allah, karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fahimtar waɗannan magabatan, to ina tabbatar ma sai ya bauɗe, sai ya faɗi. In dai ya sake su bai riƙe su ba, sai ya riƙe abin nan ɗinsu. Saboda haka zaka ga magabata na cewa tamassaku biha tahtadu, ku yi riko da waɗannan hanyar nan za ku shiryu, in ko ba haka ba to za ku bata. Faqaddamu al-ulum al-aqliyya, suka gabatar da ilmomi na hankali, wal qawaid al-mantiqiyya, da ƙa'idoji irin na mantiq na magana, ala adillatil kitabi was sunna, akan alqur'ani da sunna. Hujjojin da Qur'ani yake nuni a kansu da sunna, sai su ce sai bayan hankalinsu tukuna ya tsaya. Sai faɗa kan an faɗi nasi ko an faɗi wani abu, sai su auna da hankalinsu, sai su auna da waɗannan tunanin na mutanen duniya, wanda wasu kuma da suka yi wannan rubuce-rubucen ba musulmai ba ne. Ko ƙur'anin nan yanzu da ke hannunmu, mafi akthariyan fassarorin da aka yi mai na turanci ba musulmi suka fassara shi ba. To kuma mutum sai je karanto wannan ya riƙe gamgam, ko ina bai kwatanta da wani ba, iri ɗaya ya riƙe. Saboda haka su waɗancan sun yi don su samu kuɗi, ba don addini ba. Wasaru yakhda'una alkitab was sunnati, suka koma suna sakwarkwata Qur'ani, suna ajiye shi baya baya, ila qawaidihim, dole sai in yayi daidai ga ka'idojinsu. Fama wafaqaha qabaluhu, duk abin da ya daidai da ra'ayinsu sai su karɓa. Wa ma khalafaha radduhu, wanda ya saba ma ra'ayinsu kuma sai su maido da shi. Wa atabaru al-asla alladhi yulja'u ilayhi huwa ilmul mantiq wa ilmul kalam, suka ɗauki kawai su asalin tushen da za a koma ga shi za a yi magana, to shine ilmul mantiq wa ilmul kalam. Saboda haka waɗannan su ne abun nan ɗinsu. Fa nasha min dhalika wal iyadu billahi ad-dalal mubin. Da wannan ne daga nan sai aka zo suka zo aka taso ko abu wanda yake bata bayyananne ya taso daga nan ta ko ta ina. Wa tahrifu li kitabillahi wa sunnati rasulihi, sannan kuma aka koma ana canza littafin Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wa nasha min dhalika al'adawa li ahli al-iman wa ahli al-ilm. Daga nan aka koma kuma aka sa suna gaba da masu imani wanda suke masu ilmi. Wa jahalul ulama, suka jahiltar da malamai. Ga malamai masu ilimi sai su ce jahili ne, wai shi kawai ilmul qushur yake da shi, ba ilmul lubbi ba. Haka suka kasa mutane kala biyu, ko suka kasa mutane iri biyu, suka ce akwai wanda su kawai ilmul qushur suke da shi, akwai wanda suke da ilmul lubbi. Kuma wasu suka zo suka ƙara wata magana suka ce wai as-salafu, wai magabata in ana maganan ilimi su ne wannan su suka fi abun nan, amma su kuma na baya wai ana maganan waƙi su ne suke da tabbas. Waɗancan kawai su dai ilimi gare su, amma ba su san, ba su haƙaƙ, ya ake ce mashi, ba su haƙaƙe ba. Ai shi ma larabci ne ko, amma dai muna amfani da kalman wai ilimin gare su, amma ba su haƙaƙe abin da ke ciki ba, ba su tantance ba, ba su gane shi ba. Amma su na yau ba ilimi da yawa, amma sun haƙaƙe komai, suna yin shi daidai. Kaga ba zagi ba ne da wayo. To haka suka ce. Saboda haka duk ta nan wurin sai aka suka jahiltar da mutane. An magana su ce mutane waɗannan ba su ma gane ba, ba su gane zamani ba. Shi ko in an yi maganan wancan ƙushur da lub, sai su ce ƙushur kamar yanzu lemu, misali lemu ne. To wannan in aka zo lemu, idan aka ɓare ɓawon za ka ci ko ciki? To bayan shine ƙushur, cikin shine lub. To sai suka ce su waɗannan mutanen magana suke yi akan duka kan ƙushur suke magana, ba akan lubbu suke magana ba. Kun gane ma'ana? To kaga ko ba wantar da su aka yi ba. Yanzu a zo a ce ga lemu a ɓare, sai ka ce a baka ɓawon kai ta hambuɗa, ko na cikin ne lemu. To sai suka ce mutane sun bar lubbu sun koma ƙushur. Ku gane ba har yanzu? To da haka suke kwatanta malamai, sai su ce ai sun bar lubbu ne sun koma kushur, sun bar wannan lemu, kamar yadda na kwatanta muku dai da lemu ko kankana za a kwatanta. Idan kwankwana aka zo aka cire na cikin aka ɗau ɓawon, kai sai ka ɗau ɓawon kai ta gatsa, ka ƙyale wancan na cikin. To sai su ce ka ɗauki kushur ka bar lubbu, wannan lubbu na cikin, wancan na bayan kushur. To sai kai ka ɗau kushur ka bar lubbu. Ai kaga wawantar da kai aka yi. To sai su ce haka, sai su ce saboda haka mafi yawan malamai yanzu tarakul wannan lub wa tanaqu al qushur, sun dela wannan sun riƙe qushur, sun koma ga abin nan ɗinsu. Haka haka suke za su rusa mutane. Ku daure ku gane karatun nan yana da gayatu ahammiya. Malamin nan ya sa abubuwa ciki sosai wanda za su fitar da mu daga da mai damal ɗin abin nan. Mai bacci kan ku ƙyale shi ta baccin shi. So da haka wannan shine abin nan ɗinsu. Wa jahalu salafa salih, suka jahiltar da magabata, hatta qalu inna tariqata salaf, kun ganta nan, hiya tariqatu tafwidiyya, yaqra'una an-nususa lakin la yafhamuna ma'naha. Wai su ɗariƙan magabata hanya ce kawai ta sallamawa, duk abin da aka zo a ce sai ce mu fal mufawwid, ai musallama ma Allah, kawai musallama, mu ƙyale abin nan a haka yake, wai ba a tunani, kawai sai a kawo abubuwa ba a tunani. Saboda haka hanya ce tafwidiyya, yaqra'una an-nususa, suna karanta nassoshi, amma lakin la yafhamuna ma'anaha, ba sa fahimtar ma'anan. Wa yufawwiduna ma'anaha ila Allah, sai su ce aban ma'anan kawai zuwa ga Allah. Da an zo sai su ce wallahu a'lam. Wai me yasa zaka riƙa cewa Allahu a'lam, wai ga abin da kuma muna iya mu gano? Saboda haka su a wurin su wannan ba hanya ce mai kyau ba. Wa yaqra'una mujarrad qira'a wa la ya'rifuna ma'anaha, ko kuma suna karanta tsuran karatu amma ba su san ma'anan ba. Su karanta, su karanta, su karanta, amma ba sa gane ma'anan. Thumma bihadha fahum bihadha jahalu salafa, kaga da wannan ai sun jahiltar da magabata ne, sun ce masu jahilai. Wa jahalu salafa ko wa ja'alu as-salafa bi mathabati al-ummiyina, suka sanya magabata a matsayin waɗanda suke kawai irin waɗanda suke naive, ba su taɓa karatu ba, su san ma menene karatu ba. Suka sa su a irin wannan matsayin, ba su san karatu ba, ba su san komai ba. In ana magana ba ka iya munakasha da su, da sun fara magana kawai sai su yi ma dariya, kana faɗin wani abu su yi dariya, sai ai sun wuce nan tuntuni, ai an wuce nan wurin tuntuni. Saboda haka ba sa ma yadda a yi magana da su ta ilmi. Saboda haka suka ce magabata a wurinsu su waɗannan a matsayin wanda ba su yi karatu ba ne, matsayin ummiyina ne, jahilai wanda ba su iya karatu ba da rubutu. Alladhina yaqra'una alquran wala yafhamuna ma'anahu, wanda suna karanta Qur'ani amma ba sa gane ma'anan.
Kama qala ta'ala fi ahli alkitab, kamar yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya ce game da ma'abota littafi, ya ce wa minhum ummiyuna, daga cikin su akwai waɗanda suke ba su iya karatu ba, ba sa ganewa. Ay la ya'lamuna alkitaba illa amaniya wa inhum illa yazunnun. Ba su iya komi ba sai maganganun su kawai, su faɗi rubutun suke ganewa, suna kallon rubutun su karanta, su kalli abu, ko su faɗi maganganun su kawai waɗanda za su yi kirdado kawai, ba sa gane komi sai zato suke yi kawai. Sai aka ɗauki malamai suka sa su a wannan matsayin, saboda aka ba sa gane komi. Faja'alu salafa bima fihim, wannan suka ɗauki wato magabata, wanda da waɗanda fa hadda ba su ba rage ba fa, hadda sahabban, bima fihim sahabatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam wattabi'una wa atba'uhum wal qurun al mufaddala bi hadhihi sifa, suka ɗauke su suka ba su wannan mummunan sifa. To wannan yanzu a zo a ce za a addini da wannan? Sun ɗauki sahabban manzon Allah da tabi'ai da wanda suka biyo tabi'an, kai qurunul mufaddala ɗin nan gaba ɗaya. Tun an ce qurunul mufaddala, waɗannan an ce zamanin da suka ɗauka sai da suka ci shekara 220 sannan qurunul mufaddala suka ƙare. To duk waɗanda suka shigo cikin wannan zamanin qurunul mufaddala ne, matukan dai mabiyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce duka waɗannan ba su ma san abin da suke ba, sun ɗauki kushur ne sun bar lub, saboda haka babu wannan abin nan. To da me za a addini kenan? Yaqra'una, suka ce annahum, ai suka ba su wa atba'ahum, ai wal qurun al mufaddala bi hadhihi sifa annahum yaqra'una wa la yafhamuna. Yace karatu kawai suke ba sa ganewa, qira'ata mujarradin li alfazin faqat, cewa kawai suna karanta lafuzza ne amma ba sa ganewa. To haka ake. Da haka duk waɗannan da za a yi magana da sun za a irin wannan munakasha ko za a tattauna, a haka suke kallon bayan Allah magabata, sai su ce ba sa gane komi, ba sa ganewa. Don haka su ne yanzu za su yi masu gyara, su ne za su zo su fito da abu sabo, su za su zo su nuna mutane abin nan. Mutum ya yi magana ka kawo mai duk maganganun magabata da littattafansu, ya ce shi a wurin shi ba su inganta ba. To yanzu wanda ya ta aka tara mai magabata ƙurunul mufaddala duka gaba ɗaya ya ce shi bai yarda da abin da suka faɗi ba, shi ne kuma in mutane suna da hankali sai su kuma su yarda da tashi magana? To shi wa zai inganta tashi idan shi ya ɓata na waɗancan wanda su suna da shaidu da suka tabbatar da su cewa ilimin nan sun san shi, aka ba su shaida ta ɓangaren ilimi, aka ba su shaida ta ɓangaren Allah suke nufi ikhlasi, aka ba su shaida akan ɓangaren cewa gudun duniya suke ba duniya suke nema ba. Sannan shaidun nan la tu'addu wa la tuhsa, suna da waɗannan shaidu da harshen 'yan adam da harshen waɗanda ma ba a ma san su ba, iyakar abin nan kawai mutum abin da ya gani. To waɗannan ne mutum zai gamsu da su, ko wanda shi bai da shaida, ko ƙasar su ma certificate ɗin nawa suka bashi? To ma certificate ne, balle certificate yanzu da ake samu ma ba dole sai an cancanta ba. In dai karatun kwali ne yanzu, wani kwalin ma daga ɗaki kake yo shi kuma je an baka daga ɗaki, za ka yi kwalin, kai ta tura masu suna turo ma, kai ta tura masu suna turo ma, daga ƙarshe ka tura masu babban abin turi su turo ma kwalin su ce ka ci, ko ba haka ba ne? To shine kwali ne zai ba da amsa? Ce yana da digiri guda kaza kuma duk daga ɗaki ya yi su. To me amfanin kwalin? Don haka ba shi abin nan ba a tura magabata duka dusa abin su ya fito ko? To haka su suka yi. Qalu wa amma al-khalaf, suka ce waɗancan magabata wai kun ji yanda suke, su ba sa suna karatu ba sa ganewa, suna yi. Amma al-khalaf, amma wai na yanzu yan baya su wanda suka zo, fa innahum fahimu hadhihi an-nusus, wai su ne suka fahimci waɗancan nasoshin. Kai, fala haula wala quwwata illa billah. A ce sahabbai ba su fahimci abu ba, tabi'ai duka qurunul mufaddala wai su ba su gane ba, wai yanzu wanda suka zo bayan su ne suke gane nusus, su waɗancan ba su gane ba. Da wanda aka yi gaban su, da wanda suka ga waɗanda aka yi gaban su, da wanda suka ga waɗanda aka yi gaban su, duk ba su gane ba, sai wanda ya zo bayan karni na nawa sannan shine ya zo ya gane abin da su ba su gane ba. Na'am.
Aka wakalla ce to ai su gaba ɗaya ma waɗannan kusan ba musulmai ba ne.
To dama haka ne, ba ma kusan ba ne, ai so muke ma ka kai su har can waje dan za mu zo mu tadda su nan, ai ba ma kusan ba ne.
Tunda maza sallama da ya aiki Mu'adh bin Jabal. Ya ce mishi me zai hukunci? Ya ce da Qur'ani da Sunna. Ya ce in babu da Qur'ani da Sunna fa, ya ce zai yi ijtihadi.
Eh, abin da ya fahimta, eh.
Gode wa Allah.
Eh. To.
Koyewan shi ne wato ba su ma sani.
Ba su sani ba ko ba su yadda ba. To.
To ka ji rikicin. Barakallahu fik. Haka suke cewa, haka ne fa. Za su ce ne su ce nahnu rijal wa hum rijal, hum rijal wa nahnu rijal. Wai su can mazaje ne, su ma nan mazaje ne. To mazaje mazakuta kawai ake yi, ake nufi? Ta kawai shikenan kana da shaidar kai namiji ne, shikenan ka zama namiji? Ko a shaidar ma namijin yanzu, mazan yanzu ba ruga suke ba. Mutum huɗu su zo su kori gari gaba ɗaya, sannan ku fito ku ce ku mazaje ne. Sai dai a je kasuwar bacci a so ba ku ɗan tohi. Wani maza za ka ga da can ko a littafi ana magana cikin littafin Indo a jana ku mai dawa ɗan ramu da aka yi magana abin nan ɗin shi. To aka yi Iliya ɗan mai ƙarfi, duk me ake nuna lokacin? Ba jarinta ake koya ma matasa za su taso ba. Aka zo wajen hila, aka yi abin nan, aka yi Ruwan Bagaja, aka yi Zulki ɗan Muhammad, Himma da ɗan Shehu. Ko me yasa ake so a nuna mutane wayo da hila? Ai Zulki ɗan Muhammad, Himma da ɗan Shehu, Ruwan Bagaja ne. Idan ka kalle shi kusan daidai yake da wannan muƙama ta Abu Zaid As-Saruji, wanda yake abin nan Maqamatul Hariri, wanda aka yi magana Abu Zaid As-Saruji. In ka shiga cikin littafin kana karantawa, in ka karanta Ruwan Bagaja da kyau, ka zo kana karanta muƙama da kyau, sai ka ji wasu abu nafsu abin da ya faru tsakanin Zulki ɗan Muhammad da Himma da ɗan Shehu da Abu Zarr As-Saruji, zaka ga irin shi ɗaya. Kamar misali can wurin da aka zo ana so a gwada ilimin nan, ya zo ya zanen farin wata, ya ce ma mutane, aka zo aka ce shi wannan Zulki ɗan Muhammad ya zo abun nan ba, ya zo abun nan ba, ya zo ya nuna mashi, ya ce ana so a gwadanta malanta. Aka tara gabayen gari, ku zo ku duba nan wurin yanzu ana ilimi. Shi wannan ya zo da littattafai him ga sunan ba, a zo a duba littafi. Shi kuma wannan ɗan iskan gari ya taho ba komi, ya zo kawai aka yi karatu, aka ya ce ai shi karatun shi ba da littafi za a yi ba, zuwa za a yi a share yashi a yi rubutu.
Ai shi wanda ya rubuta waɗannan littafin gaba ɗayan littattafan larabci ne ya samu.
Sosai, yawwa.
Bayani har sun magana jari.
Magana sosai.
To amma abin da ya auku da ya zo zai sa su waɗansu dole sai an ɗan
juyar da su.
Eh, amma duka gaba ɗayan karatun
Ai sosai, ai magana jari, ai da kaga ana a makaranta ba sai an karanta na ɗaya, na biyu, har na uku ba kafin ma abin nan ma wannan ga yadda za a yi. To ko sunan da abin nan da zaka ji dama sunan ai larabci ne, tunda zaka ga Kamar Zuman dan sarkin Shahar Zaman. To abin nan ne, to ba duk wannan zaka ga abin nan ba ne, abin nan ɗinsu ba ne. Na a ina yan makarantar yanzu ina suka. To da ka ɗauki wajen wannan inda aka yi maganan wajen zanen watan nan, wannan watan da ya zana ya kira mutane aka ya ce mashi wanda bai rubuta, ya ce lab arace, ya ce lab, ya ce ya nuna, suka ce ina, ya ce ku duba, duba dai da kyau, duba da kyau dai. Suka duba, ya ƙara cewa to wannan dai lamara ka dai ce, ya ce duba dai, duba da kyau. A'a, ya kalli gabayen gari ya ce jama'a yanzu da Allah wannan zanen da na yi bai yi kama da wata ba lokacin da ya fito farko yana jinjiri? Suka ce haka ne. Ya ce yawa, aka ce kaci malam. To yana nan cikin Maqamatul Hariri wannan abin, ka duba za ka gan shi a ciki. Kaga kenan sirrori ne da aka ciro na abin nan ɗin ilmi. To da aka zo ana magana irin waɗannan, an yi bayanin yadda za a yi ka fahimci abubuwa na abin nan su aka kawo su wannan abin nan ba. Ai lokacin da aka zo shine aka yi rubutu, aka ce an zo zamanin da wani aka tafi aka tare shi, ɓarawo ya tare shi a hanya, ko ya ce ya sunanka? Matar shi ta zo za ta wuce, aka ce ke mace ce mun ka Allah ya sunanki? Ta ce sunana Halima. Ya ce Allah sarki, inna lillahi, Allah sarki Halima, ai sunan uwata kenan, ka san ko bana taba uwata ba, wuce. Aka zo kai fa ya sunan kai? Ce ni ba sunana Halima. Sai kai zuwa kai ba sunan ka Halima. Ya ce shi ba eh na eh, ya ce ai ba sauran maza, ai idan kuna nan wane ne zai ƙara cewa shi sunan shi namiji? Ni ma sunana Halima. Ba dai ba wani namiji in kuna nan. To kaga wannan yanzu yaya? To kamar haka fa ake yanzu. Na mutane su zo ana magana ilimi su ce wai waɗancan rijal ne, su ba rijal ne. A lokacin da mutum ɗaya yana iya faɗa da runduna, in ma ta ƙarfi ake yi. In ko maganar ilimi ne, yana ɗan ƙaraminsa bai bar gaban mamansa ba. Lokacin da Wannan abun nan Imamu Shatibi aka yi maganan kafin ya fara karatu a gidan, sai da maman shi ta gogar da shi tukuna. Aka ce idan zai zo asalinsa, kafin ya fara zuwa majalisar baban shi isa zama ya karatu a wurin, to littattafan kawai ake bashi, maman ta aka bashi izini ya kwaso littattafai kamar yadda kuke gana na fito, a kwaso a kawo a aji a majalisa, ya shashshare wurin a zauna ya ta karatu, shi kuma ya koma maman shi ta mai nashi. Sai da ya kai kololuwa sannan aka ce to yanzu ka isa zama majalisar babanka, sannan ya isa ya zauna inda baban ke karatu ma. Sai da uwar ta gama goge shi tukunna ta ce to yanzu in ka kai littattafan zauna. To yanzu ka zo ka faɗa wani mutane idan za a haɗa da wannan ce wai wani rijal, wani rijal kawai banda kawai a so mana ɗan tofi ta ɗaura kawai ba a bambance. Ƙarya ne, ba wani rijal. Da maganan irin waɗannan ana maganan suka ce rijal, ina rijal ga waɗancan. To kuma ka kalli wajen yaƙi, ka dubi fa ƙaƙa shi fa yaƙi aka je, yana cikin yaƙin da ya kabbara guda ɗaya kawai mutum 1000 suka faɗi suka suma kafin a fara faɗa. Malam Sani, kabbara kawai yayi, da ya zuba kabbara suka ji sautin shi kawai suka suma, ce yaƙi ya ƙare kafin a fara faɗa. To kuma wannan abu ne an karanta Umar ɗan Khattab lokacin da aka zo kama Misra, aka ji yaƙi an yi ta yi, Amr bin al-As ya buga ya buga ya buga, yaƙi ya ƙagara, kawai sai ɗebo sahabban manzon Allah guda huɗu ya ba su, ya ce ya ƙara masu, ya ce ya ba da dakaru guda huɗu, sannan kowane dakare ya ba shi 4,000 mutane ba, da kuma waɗannan dakarun su kuma su huɗu kwamandoji. Haka yi, ya ce na ƙara muku sojoji 4,000, sannan na ba ku wasu dakaru guda huɗu. Waɗannan dakarun a lokacin manzon Allah iya sani na da su kowane mutum ɗaya na daidai da mutum 1,000. Saboda haka yanzu na ƙara muku sojoji 8,000. Kuma suka taho, kuma aka je aka yi kwana 3 aka gama yaƙi, an gama. Sai da ya lissafo su ya ce ga sunan a sani na da su lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kowane mutum ba zai gudu ma bataliya mutum 1,000 su tara mai ba zai gudu ba. To yanzu ga 4,000 nan mutane, su kuma ga ɗaya ɗaya nan na ƙaro, yanzu su kowa na jan shi ɗaya yana ya jawo bataliya ɗaya, to yanzu mutum 8,000 kenan. Ya ce in dai suka iso, in dai Allah kuke nufi kuma kuna kan karantarwar manzon Allah, za ku ci nasara bi idinillah. In dai dan Allah kuke faɗan nan, in waɗannan suka iso to shikenan. Kuma suna isowa suka ce a canza fasalin yaƙi, aka canza kafin kwana kai kafin dare yayi sun shiga katangan da aka tsare lokaci guda. To sannan wani ya zo ya ce wai wani rijal, yanzu mun kan duk mun zama ɗaya, illa dai kawai wasu na sa hula wasu na sa kallabi. Ƙarya ne, ba wani rijal. Saboda haka waɗannan su haka suka yi. To saboda haka wani ya zo ya ce wai waɗannan ne, waɗannan na yanzu ne rijal, na can, wannan babban kuskure ne. Wa arafu annaha laysat wa anna wa amma al-khalaf fa innahum fahimu hadhihi an-nusus wa arafu annaha laysat ala zahiriha. Wai sun fahimta amma sun san ba zahirin su ba ne, duk kowane kama ana isti'ara ne a aro. Wa inna zahiraha ghairu murad, wai zahirin ba shi ake nufi ba, sai a ce abu ne gashi nan zahirun amma zahiruhu ghairu murad. Sannan gashi abu wanda yake abun nan ne, wal batin koko shi wanda yake huwal murad. Fa awwaluha an zahiriha, suka juya su daga yadda suke. Wa harrafuha an madaluliha, suka juya su daga abin da suke koyarwa. Ila aqliyatihim, zuwa ga hankalinsu, wa ulumihim almantiqiyya, da ilmominsu irin wanda suke yi kawai na magana. Wa qalu inna hadha huwa al-ilmu, suka ce wannan shine ilimi na gaskiya. Nasha'a an hadha annahum qalu, wanda har ya kai ga suka yi wannan magana cewa inna tariqata salaf aslam, suka ce wai hanyar magabata dai ita tafi kuɓuta lafiya lau, wa tariqatul khalafi a'lam wa ahkam. Ai kaga sun rusa hanyar can ita tafi kyau, amma hanyar yan baya wai ita ce tafi ilimi kuma tafi kyau, zama mai kyau, mai kiyaye abubuwa da hikima. Fa tariqatu salaf, ai suka ce ai fa tariqatu salaf ai aslam li'annahum yaqra'unaha, wai suna karantawa ne kawai, wala yabhathuna fiha, amma ba sa bincike, ai wala ya'rifuna ma'naha, ba su san ma'anonin su ba. Amma tariqatul khalaf fa hiya a'lamu ahkam, amma tariqan waɗanda su ko suke na baya Wai ita ce tafi ilimi kuma tafi ta kiyayewa da sanin abu. La'annahum alimu anna hadhihi an-nusus laysat ala zahiriha, wai domin sun san waɗannan nassoshi ba zahirin suke ba, don haka in an faɗi magana zahiru ne ghairu murad, gashi a fili amma ba abin da ake nufi kenan ba. Kaga wannan ai bata ne. Wa anna Allaha munazzahun amma tadullu alai, suka ce Allah ya tsarkaka akan duk abin da waɗannan ma'anonin suke faɗi. Fa ka'anna al-Qur'ana wa ka'anna sunna ala hadha al-kalam, suka ce kaman dai suna nufin Qur'ani da sunna akan wannan maganan, ka annaha unzilat litadlilin nasi. Subhanallah, kai ka ce an saukar da su ne don su batar da mutane. Li'annahuma idza kana ala ghairi zahirihima, domin idan aka ce Qur'ani da sunna suna faɗin magana amma ba zahirin abin da aka gane shi suke nufi ba, ai wa annal haqqa bi khilafi ma yadulla alaihi, ko kuma gaskiya sabanin abin da suke nuni akai shine gaskiya. Ai fa ma'anahu, ma'anansa shine annahuma ja'a litadlili ay wal ahaji, kawai sun zo ma mutane ne dan su batar da su ko koyin saututtuka irin na wasan kwaikwayo, shine kamar lugzu, wannan ahaji irin maganganu irin na kaman wasan kwaikwayo, a batar da mutane, a cakuɗa ma mutane tunani kamar shirme. Ma ja'a lil hidayati wal bayan, kenan ba su zo dan su nuna dalilai ko kuma su shiryar da mutane ba. Wannan ko shine mummunan bata, wanda ke da wannan tunani bauɗaɗɗe ne. Allah ka tsare mu. Saboda haka wannan shine abun nan ɗin su. Wa hadha muhassalu madhhabihim wa huwa madhhabu batil, wannan shine abin da mazhaban su take lalabowa ta tattaro gaba ɗaya. Wa huwa madhhabun batil, wannan ko hanya ce wadda take batatta, wanda yabi wannan ya halaka. Thumma idza jahadu al asma wa sifat, ay fa kaifa ya'rifuna Allah azza wa jalla. Sannan kuma magana ta biyu, wanda duk yayi musun sunayen Allah da sifofin Allah, bai yadda da sunayen Allah da sifofin Allah ba, ko bai san su ba, to ya za a yi san Allah tabaraka wa ta'ala? Abadan ba yadda za a yi. Maulida, ka gani ko? Idan dai mutum har ya kasance ya jahilci waɗannan maganan sunayen Allah da sifofin Allah, shi yasa muka ware mai littafin yanzu na musamman, domin sanin su shi zai taimaki mutum wajen gane waɗannan. Sanin wannan sunayen Allah da sifofin Allah, idan da wanda suka samu littafin jiya za su lubi bangon, za su ga an zo cikin mu'allafat ibn al-Qayyim, sai aka ba wannan shine namba ta ɗaya, shine number 1 cikin buge-buge littattafan Ibn al-Qayyim. Ai wannan namban da aka bashi ai muhimmanci ne yasa aka ba da wannan, dan a nuna abu ne wanda yake labudda minhu, dole ne ko mutum yana so ko baya so ya koye su. Ka san magana dan ɓangare ne na tauhidi, kuma ɓangare ne wanda mafi yawancin duk wanda suka zame a nan ɓangaren suka zame. Yan dai yan cikin gida ne, yan ilmul kalam, yan magana a nan tauhidul asma'i was sifat, jahmiya ne, mu'tazila ne, asha'ira ne, da in maturidiyya ne, da dukkan su yawanci waɗannan a nan ɓangaren ne suka zame a cikin sunayen Allah da sifofin Allah. Saboda haka abu ne wanda labudda minhu, ko mutum ya je ya nema da kanshi. Amma dai mu ma'azratan ila rabbina, mun gaya muku karatun ba wasa ba ne, kuma waɗannan abubuwan dole ne, ba abu ba ne wanda zaka ce in kana so ka yi, in baka so kada ka yi, ba na ganin dama ba ne, dole ne sai ka yi shi. Ya fito ko? To da haka shine nan. To suka wanda suka yi musun wannan sunayen Allah da sifofi, fa kaifa ya'rifuna Allah azza wa jalla? Kun gani ko? Mahalun an ya'rifu Allah illa bi asma'ihi wa sifatihi. Ba zai taɓa yiwuwa ba ka gane Allah, ka san Allah tabaraka wa ta'ala, sai ta hanyar sanin sunayensa da sifofinsa. Falladhi yajhadu al-asma' wa sifat, dan haka duk wanda yake musun sunayen Allah da sifofi, ko bai san su ba ma, annahu la ya'rifu Allah subhanahu wa ta'ala, to kwata kwata bai san Allah ba. Yana dai jin ana faɗin sunan Allah ne kawai, ya ji an ce Allah kawai ya ce shi ma Allah, bai da bambanci da shi da aku babbaga'u, aku wanda in an faɗi abu ya ta maimaita bai san ma'anan shi ba. Ko ran nan sai da ne maganan babbaga'u. Aku shine za a gaya ma kalma ya ta maimaita, ba ruwan shi da ma'anarta, amma maimaita ake. Na ba ku kissan malamin da ke da aku, akun nan ya iya cewa Allah, ya iya cewa la ilaha illallah, kullun yayi ta faɗi, har aka ƙara mai gyaɗa, aka ƙara mai wake, yana ta ci saboda jin daɗin ya iya cewa Allah, ya iya cewa la ilaha illallah. Amma ran nan mage ta zo kama shi, tunda bai san ma'anan ba, sai ya ƙi cewa Allah, ya ƙi cewa la ilaha illallah, kwa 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 ya ka kashe shi. Da safe malamin ya ta kuka, aka ga malamin nan na ta kuka, yana ta kuka, hankalin shi ya tashi. Malam, duk saboda aku kake ta kuka, sai a sau ma wani.
Ce wallahi ba akun ne ya dame ni ba, tausayin bayin Allah na ji da na ga akunnan, saboda na ga akunnan ba wanda ya fi shi faɗin la ilaha illallah da kuma Allah baya gajiya. Amma lokacin da za ta yi mai amfani da ya kamata ya kira ta, saboda bai san ma'anarta ba, bai faɗi ba. To da yawa bayin Allah haka suke, su ma ba su san Allah ba sai kamar yadda akunnan ya sani. Lokacin da buƙata za ta zo ko sadda mutuwa za ta zo masa, sai su sake shi kawai su kama wani abu. Sau da haka dole ne sai ka sani, ka san ma'anarsu, ka san me ake nufi da sanin wannan sunayen Allah da sifofin Allah. Ya fito ko? Ba zai yiwu a duniya wani ya ga Allah da ido ba, ba zai yiwu ba abadan. Ku ƙyale wannan masu cewa sun ga Allah, ƙarya suke, ba zai yiwu ba. Dan duk darajar wani da za a ce darajar shi bai kai Annabi Muhammad da Annabi Musa ba alaihi salatu wassalam. Kuma Allah bai yadda ya nuna mai kansa, mai nuna masu kanshi ba nan doron duniya. Annabi Musa har nema ya, Annabi bai nema ba ma. Amma Annabi Musa da ya nema ya ce rabbi arini anzur ilaika, ya Allah ka bani izini in dubi zuwa gare ka. Ya ce lan tarani walakin anzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka'an wa kharra Musa sayqa. Da dakkan haka ba zai yiwu ba. Amma a lahira za a gani wanda Allah ya so. Wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Waɗanda ba a so ba kuma aka ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, su ba za su gani ba. Amma wanda za su gani, Allah ya sa za su gani, za su gani. Shi yasa Ibnu wannan Imam al-Baihaqi a cikin littafin sa da shi ma sai da ya magana ya ce tabbas a ranar lahira mu'mine za su ga Allah, saboda an ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Mutanen banza kuma mujrimai ba za su gani ba, da an ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Shikenan. Amma a nan ba zai yi ba. A saboda haka sai dai a san shi ta hanyar dalilai, sunayen shi, tauhidul rububiyya, tauhidul asma'i wa sifat, wannan uluhiyya, tauhidul asma'i wa sifat. Dan haka wanda bai san sunayen Allah da sifofin Allah ba, mahalun an ya'rifullaha, ba zai taɓa yiwuwa ba su san Allah. Dan haka in baka san su ba, in baki san su ba, ban san su ba, baka san su ba, baki san su ba, to mu tashi tsaye mu nema. Akwai littattafan da aka yi magana akan wannan, akwai wanda muka karanta Jami'ul Jami' li Asma'illahi Husna, tun daga bango har bango, ba ku zo ba, da asuba muka yi. Yanzu kuma ga wani nan sabo, wannan satin aka sa shi jiya, jiya ne ko? Jiya ya fara, na Ibnul Qayyim din. Shi ma kuma ba ku ga dama ba, ba dama ce ba ku da ita ba, ganin dama ne ba ku yi ba. To ka saya in kana so ka je karanta da kanka. Littattafan na da yawa, ba kowane za mu karanta ba, kuma a nan ɗin ma za a tadda su, ai zai magana a kansu, amma gane su a cikin nan ɗin ya fi wuya akan ka fara gane su a can wurin da ya ware littafi, saboda sharhin da zai a can ba dole ne a nan ba, dan shi nan ba shi ya sharhin ba. Nan duk maganganun da ya shi baitocin nan kawai zai zuba mana mu mun gane, kawai haka zai ce. Saboda haka baitoci ya ɗauka ya yi har wajen 6,000 da wani abu, kawai zubo su kawai yake yi. Nan malamai ne suka bi suka yi sharhi, a can kaushi ya rubuta sunayen shi ya sharhi da kanshi. A kaga da bambanci ko? To ba rena waɗannan ɗin muka yi ba, su ma za su iya nasu, amma wani wurin za su bari sai in sun kai ga wani wurin su ce to mu dai ya fahimta mu malam nan haka yake nufi, sauran abin kuma wallahi alam, saboda abu ne Allah ya bashi abin kamar ruwa. Haka suke Salul Uthaymin yake ce ma Ibnu Taymiya, haka suke ce ma Ibnu Abdul Wahhab, in sun zo wani wurin suka yi sharhi, suka yi sharhi, sai to ya tsammanin mu dai malam haka yake nufi, in ma ba haka yake nufi ba mu dai mun san mu ne ba mu gane ba, domin shi Allah ya bashi abin ne da yawa, naka ba mu sani ba ko haka yake nufi. To kaga inda ya faɗi da kanshi ya ce haka nake nufi, bai fi ba? To haka dole ku dage, ba dama ce wasu ba su da ita ba, ganin dama ce ba su yi ba. Ina maimaita muku maganar nan domin in kana ba abu muhimmanci, kai ne za ka samu time ka sa shi. Duk inda kake jin mutane na cewa ba su da dama nan, da rabon kuɗi ake yi suna da dama, ko ba haka ba ne? Ko da asuba ɗin, ko da asubar da ake cewa wuya ke akwai, wani ya ce saboda abun hawa da ƙaryar shi, wani ya ce saboda nisa, wani ya ce kaza. Wanda yake da gaske ba ga yanan ba, shugaban masu godiya shi ba nan yake zuwa ya kwana ba, da ya san Maraba yake ba zai iya tasowa da asuba ba ya zo nan Maraban Jos ba, to amma sai ya zo nan shi ya kwana, shi da yake da gaske yake. Amma wanda ke nan ga baki ga hanci sai ƙarya, shi bai samu dama ba.
Dama ka samu dama, ganin dama ne ba kai ba. To ba mu ce dole sai kun zo ba. Kullum ina gaya ma mutum, makaranta mu ba ca muka yi dole sai ka zo nan ba, amma ka ɗauki littafin ka karanta da kanka. In ba ka iya karantawa, ka tafi duk inda ka gamsu da wurin, ka je can ka karanta a wurin. Makaranta ba dole sai ka zo nan ba, ka tafi duk inda ka gamsu za ka gane abin da ake yi, ka je ka koyi wannan karatun a can, ba sai ka zo nan ba dole. Dan kada wani ya ce ana wajabtawa dole ne sai an zo nan, wajibi ne, ba wajibi ba ne, ba ma mustahabi ba ne. Ganin dama ce, in ka ga dama kai, in baka ga dama ba. Amma fa in mutum bai yi ba, wata rana akwai ranar nadama. Domin haka kawai kai ta cewa kana kiran sunayen Allah, kana kiran abin nan ɗinsu, baka san me suke kunshe da su ba, baka san su ba. Mahalun an ya'rifullaha illa, kuji, bi asma'ihi wa sifatihi. Abu ne wanda ba zai yiwu ba mutum ya ce ya san Allah sai da sanin sunayen shi da sifofinsa da abin da suke ɗauke. Fallazi yajhadu ay al asma wa sifat, ma'anan wanda duk yake musun sunaye da sifofi, ma'anahu annahu la ya'rifu Allah subhanahu wa ta'ala. Kun gani ko? Hadhihi nahiyatun wa hiya muhimmatun jiddan. Wannan shine wani ɓangare da ya kamata a lura, kuma yana da mahimmanci matuƙa. Ya ishe mu haka, ba mu ma shiga sabon ba kenan ko? To amma nahiyatu thaniya za ku ji insha Allah ta'ala in qaddara Allahu lal baqa.
An sa number one ɗin nan.
Eh.
Ɗauka akwai wasu sequence za su biyo.
A'a, na mu'alli ai ka in ka lura ga a saman sai da aka sa number 1, sai aka ce min mu'allifat. Mu'allifat to na rubuce rubucen a jiki akwai mu'allifat a jikin wurin. Ina shi kadai ne, amma mu'allif cikin mu'allifat din nashi idan aka ɗauko wasu za ka yi ta ganin har da number 3 din, number 4, number 5, number 9, har 10, har sama duk suna nan da nambobin a jiki. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin ya dhal jalali wal ikram ya hayy ya qayyum. Ku duba misali yanzu in ka kalli mahimmancin sanin sunayen kafin mu rufe abun nan ba. Yanzu ka kalli addu'an can da aka yi magana ran nan, aka ce idan ka ce Allahumma inni abduka wa Ibnu abdika Ibnu amatika nasiyati biyadik madin fiya hukmuk adlun fiya qada'uka as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka, har zuwa ƙarshen addu'a. Ba kaga cewa aka yi duk wanda ya addu'a da wannan addu'an ba zai tashi ba daga wurin face an biya bukatan nan. Sannan annabi ya ce ku koya, ku koya ma kuma wanda ke ƙarƙashin ku wannan addu'an gaskiya ce. Ai saboda sunayen Allah da aka yi magana a ciki ne, saboda mahimmancin wannan sunayen da ke ciki. Don haka ba wasa ba ne magana. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Allahumma ya rabbi ya arhamar rahimin ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.